Addinin Hindu addini ne wanda ya kai wajen shekara 3000 da wani abu da kafawa a wannan duniya da muke ciki, wanda a yanzu nan za mu iya cewa mabiya wannan addini na Hindu sun kai mutane biliyan 1.2 a wannan duniya, wato kaso 15 na al'umman wannan duniya to mabiya addinin Hindu ne. Su ma fa 'yan addinin Hindu suna da aƙidan cewa ana sake haihuwar mutum a wannan duniya ya rayu, kamar yadda kuna iya gani ma a fina-finansu, irin kamar yadda 'yan addinin Sikiya suka imani da kuma addinin Buddiya, wato 'yan addinin Budu da Sikhism suka imani cewa ana sake haihuwar mutum a wannan duniya. To su ma fa haka 'yan addinin Hindu sun imani da cewa ana sake haihuwar mutum a wannan duniya ya zo ya rayu. Abin da ka aikata a rayuwanka na duniyan da ya wuce, to in fa duniya suka ta zo sabuwa, to sakamako ne na abin da ka aikata. Alaka in ka ga kai talaka ne a wannan duniya da muke ciki a yanzu, ka nema ka rasa, ka buga ka buga, dukiya bata samu ba, to ka zargi kanka, wato a wancan rayuwar ne ka tsula tsiya sai yasa baka samu arziki ba, kamar yadda suke faɗa. So a kiyasi dai akwai gumaka akalla miliyan 300 da wani abu a India wanda ake bauta mawa. Wato akwai gumaka masu ɗimbin yawa, ko kuma in ce ababen bauta masu yawa, inda daga cikin ababen bautan akwai masu bautan kaza, akwai masu bautan saniya, masu bautan itace, masu bautan kaza kaza, kuma dukansu fa dangi ne na addinin Hindu inda suke bauta ma wannan abubuwan, duk da cewa ba sa ɗaukan cewa wa'annan abubuwan su ne asalin ubangiji. Wato wa'annan abubuwan tamkar wani ƙananun ubangizai ne, kamar da suke da ƙananun ubangizai kuma suna da kuma group na manyan ubangizai wanda ake bauta ma. To kamar wayannan ƙananun ubangizai ne, sannan akwai manyan ubangizai, shine ubangijin sarrafa duniya, ubangijin sarrafa iska, ubangijin sarrafa ruwa, wannan kuma su ne manyan ubangizai. Ƙananun ubangizai kuma shine ubangijin tari, ubangijin hayaki, ubangijin ciwon kai, ubangijin da sauransu. Kuma 'yan addinin Hindu fa, ko kuma in ce 'yan Hindu, su ne zai zama na ɗaya ko kuma in ce na farko farko a ƙwarewa wajen maganin gargajiya. Wato a duniya in kana so ka san masana magunguna, to ka haɗa da 'yan addinin Hindu, wanda suke da wani magani na gargajiya wanda suke kiran shi da Ayurveda, da sauran magunguna masu ɗimbin yawa da suke da shi, tun daga na asirai da kuma sirrika na al'adu da kuma kiran ruhanai da wasu abubuwa masu mahimmanci wanda ya shafi magunguna na zamani ma da kuma gargajiya, da samar da abubuwan da suka shafi taki da sauransu. Wato ɓangaren dai magunguna, 'yan addinin Hindu suna gaba-gaba ko kuma suna na farko-farko a cikin wannan duniya da muke ciki. An san da an faɗa addinin Hindu, abubuwa masu ɗimbin yawa za su faɗo a kanka, irin su sarsa, samsara, sarsa, waye waye, wasu abubuwa wanda suke da shi na al'adu, sake haihuwar mutum a duniya, irin su Krishna, irin su Mahatma Gandhi da sauransu, wanda su Mahatma Gandhi wani mutum ne, ko kuma in ce wanne mai kare haƙƙin ɗan adam, ko kuma mai ƙoƙarin samar ma al'umma 'yanci, wanda ya gwagwarmaya wajen samar ma al'umman Indiya 'yanci. Sai sa ba 'yan fa addinin Hindu kaɗai ba, hatta sauran addinai suna girmama al'amarin Mahatma Gandhi. Addinin da Hindu kuma suna da ɓangarori masu ɗimbin yawa. Akwai ɓangaren wanda za suna bauta, in kana so ka san Allah ya amsa addu'anka da gaggawa, to ka yi ƙwaryen molo. Akwai ɓangaren kuma da ba haka ba, akwai wanda ba sa cin naman kaza, akwai wanda ba sa kaza. In kana so ka yi faɗa ma faɗa a ɗan addinin Hindu, to ka ci saniya. Akwai yankin da in ka ci naman sanuwa ma fa kashe kaza a yi. Da haka wannan addinin Hindu ya zama addini wanda yake da faɗi fiye da kowane addini a duniya. Wato za ga an ce addini kaza ya kasu kashi 70 da kaza, addini kaza kashi kaza. To su fa addinin Hindu za a musu wannan abin, ɗaruruwa za a fidda, inda akwai fa gumaka, gumaka fa har wajen miliyan 300 da wani abu, wanda ya fi yawan Yahuda wanda suke duniya. Wato yau Isra'ila da kaji ana ta cewa Isra'ila, Isra'ila suna faɗa da Falastinu, Isra'ila kaza kaza, to gaba ɗaya yan Isra'ila ba su kama kafan yawan gumaka ma da suke cikin addinin Hindu ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel ɗinmu mai suna ASJ Chama TV a YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, Facebook, haɗa ma WhatsApp. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shamardari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.